Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Labarin ƙasar mu Niger da kuma na cewa bayan tawagan Rasha nan, Niger fa da ƙarfi ta kama zancen harkar nukiliya nan. To a cikin dai shirye-shirye da ake na sallan icce, sallan turwa utkin mu ta Niger, bana mun gani Zandar ce aka zaɓa, daga can ne za a yi babban sallan, kuma da sannan za a yi shi a duka faɗin Niger, jihohi guda takwas. An zaɓi hektar 50 inda za a yi shibka, kuma shibka na duka ya ƙare za a bibiya hatta kama ta girma, a riƙa ba ta ruwa, a ɗauki mutane su kula da wurin. To bana kamar yadda muka ce a Zandar ne za a yi, kuma ana sa ran hashi da kanshi shugaban ƙasar mu Niger zai sabka Zandar, tun da a can ne za a yi. Mun gani amma minister na hydraulic ya ji ya didiba wurin, mun gani gouverneur kinmu na Zandar shi ma ya diba wurin, har mun gani wasu gyare-gyare da ake a aeroport kin Zandar. Kenan insha Allah in tabbacin tafiya ne, shugaban ƙasar mu zai sabka Zandar. Wannan shine karo na farko a shekara biyun shi na mulki da zai sabka Zandar. 'Yan Zandar an san mu da girmama baƙo, an san mu da jinjina ma manya. To insha Allah babban tarbe ga General Tchiani idan zai zo, kuma in ma wata babban tawaga ce ta zo, jinjina. In Ali Lamine Zeine ya zo, ba sai mun faɗa muku ba, Ali Lamine Zeine namu ne na gida. To insha Allah, Allah ya kawo mana ranar Lahadi Loturwa lafiya. Allah ya sa kuma a duka faɗin Niger a yi wannan taro na sallan itace, da fatan kuma za a kula da itacen da za a shifka don su girma su gyara ƙasa. Cikin kuma rikicin da muka sa kanmu na samun 'yancin kai, tunda 'yancin kai rikici ne. Bayan mun gani babban tawagan ƙasar Rasha ta zo Niger, har mun gani aka yarjejeniya na cewa Niger ta sa yarjejeniya da babban kamfanin nukiliya Rosatom don mu samu wutar lantarki na harkan uranium, kenan energy nuclear. Sai muka gani ministar kinmu na ma'adani, Komisar Colonel Abarshi, ya sabka Arlit, ya je ya diba wurin tona uranium. Wannan, 'yan uwa, babban tafiya ce. Shekara 2 nan da aka yi, mun gani da Niger kawai riƙe uranium ta yi, ba a hidda shi daga Niger ba. Amma babban tawagar Rasha yanzu ta zo, kuma ga ministar kinmu na ma'adani ya je ya diba uranium kin da aka hiddo, kuma ya ne za a dawo a ci gaba da tafiya, a ci gaba da hiddo shi. Kuma ya zama da ma'aikatan Somaïr, tunda yanzu Somaïr ta koma 100% kamfani ne na ƙasa. Niger ce za ta ga dama wanda ta sai dama, ƙasar da ta sai dama, kamfanin da ta sai dama, Niger ce za ta yarjejeniyar saida shi. Abu ne mai matukan mahimmanci a cikin bunƙasa arzikin ƙasar mu Niger idan mu ne muke zaɓen wanda zan mu sai dama, kuma mu ne muke sa farashin uranium kinmu. Mu'amala da ƙasar Rasha na harkar kasuwanci, a tarihin Rasha kowace ƙasar da ta yi mu'amala da ita tana fita da ita. Kuma ƙasar Rasha ba ƙasa ba ce wanda in ta zo take sa muku ƙa'idodi na mulkin mallaka, ƙasa ce wanda in ta zo take kamawa idan abin gasa arziki. Insha Allah yan uwa, yanzu ne kullum nake faɗi, yaƙin uranium kin nan yanzu ne ya fara. Ƙasashen Turai gaba ɗayansu ba za su yi mana shiru ba, har ƙasar Amurka ba za ta yi mana shiru ba idan muka sa uranium kin mu a hannun Rasha. Kenan sai dai mu kare, mu kama da addu'a, mu kama da aiki. Kuma muke kiran hukumar mu na cewa mu ƙara jimur cewa kuma manyan sojawa mu riƙe amana, tunda samun incin kai sai da jimuri, sai da haƙuri, sai da haɗin kai, sai da riƙe amana. Da gefen Prime Minister mun gani shi kuma da ya karɓi babban tawaga na manyan ma'aikata da suka zo daga BOAD, Board kenan, Banque Ouest Africaine de Développement. Wannan babban tawagan ta zo ne kamar yadda rahoto ya ce don a ƙara sa hannu, a ƙara shawartawa na ya ne za a kama ma wani ofishi a Nijar da ake kiran shi Onaha, wanda yake kula da harkar noma da kiwo a cikin Nijar. Onaha, in kuna Nijar ko kuma in kuna bibiyar labarin Nijar, shine ofisin da aka sa musu aikin babban gandagi, Grand Irrigation. Kuma tun da suka kama aiki, masha Allah, a duka faɗin Nijar mun gani yadda ake gyara hili dan a ba manoma. Idan kun ga Zandar, kun ga Difa, kun ga Maradi, kun gani Doso, yadda suka yi aiki, déjà an fara samun amfanin shi. Sannan kuma an fara aikin a Niamey, a Tawa, a Agadez duka. A bisa wannan shine da babban tawaga ta zo daga bankin BOAD, Banque Ouest Africaine de Développement, da a diba a gani yaya ne za a tallafa ma wannan ofishi, duk da cewa shekara 2 nan aikin wannan ofishin da ya da kuɗin ƙasa ne aka yi wannan aikin na babban gandagi, musamman ma kuɗin da ake zubawa a cikin Fonds de Solidarité, wanda kuɗin 'yan ƙasa ne suke kamawa a tallafa. Wurin tsaron ƙasa, musamman ma gefen Tillabéri, mun gani Ade na Walam ya je ya zamna da matasa da 'yan garin Don ya diddiba, ya tattauna tare da su, ya ji daga bakin su, kuma ya ƙara wayar da kansu na abubuwan da ya kamata a yi don a nisanci wani ta'addanci, kuma don mu tashi matasa musamman a samu aikin yi, a riƙa yi, wanda aiki shine da adalci yake duka yaƙi da wani ta'addanci. Zaman banza da talauci da jahilci su suke kawo mana ta'addanci. To suna yin wannan abun kuma ba wajejen wai Tillabéri kaɗai ba, duka faɗin Niger. An jima ana yi na cewa ko gouverneur ko AD ko kuma sarakai suna shiga wurare daban-daban don su ruka zama da 'yan ƙasa, su ruka saurara daga matsalolin 'yan ƙasa, kuma su ruka wayan ma 'yan ƙasa wani abu da ake kiran shi kenan caravane de sensibilisation. Cikin gaugawa labarinmu na Nijar yau, sai mu haɗu da ku a sauran labarurukan Nijar da ƙasashenmu na AES. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.